الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa muminai masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka ta Alwilaya TV Hausa, muna yi muku maraba da ci gaba da sauraron mu a cikin wannan shiri na muhimmancin kafa iyali na gari a musulunci. Kamar yadda muka tsaya cewa a darasinmu da ya wuce akan muhimmancin ita zaɓo matar da kuma zaman da za su yi da haƙuri da juna da sauransu. To, kamar yadda muka faɗa, abin da yake muhimmi sosai ko manufa wajen samar da ita wato kafa iyali masu albarka. Na farko, ana buƙatar tsarki da kamewa, domin ta hanyar auren nan ne shi ɗan adam da matar da mijin kowa zai biya buƙatarsa ta halitta wadda Allah ya halitta kowa. Mace tana buƙatar namiji, namiji yana buƙatar mace. Kuma daga nan ne wato iyali suke haɓaka, kuma a tabbatar da tsatso cewa wannan ai tsatson wane ne wanda ya auri wance suka haifi 'ya'ya kaza. Za a biya wannan buƙata wadda take motsawa a kowane lokaci a jikin ɗan adam. Sannan za ta hana shi mutum faɗawa cikin wurin da bai halatta ya faɗa ba. Wato ya zo a cikin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: man ahabba an yalqallaha Tehran kuma mudahharan, wanda yake so ya sadu da Allah ya zama mai tsarki abin tsarkakewa shi, to ya falyalqihi bi zawjatin, ya sadu da Allah amma yana da mace. Wato in ya mutu za ce, ah, aiwa mijin wane ne, wance ce mijinta irasu. Kaga da ya mutu ana magana ya bar mace. To wannan wanda ya mutu da aure kenan, kaga ya fi wanda ya mutu ba shi da mace. Ban ce ga hukuncinsa ba, amma dai shi mai aure an ce tsatsarka abin tsarkakewa. Saboda me? Saboda ya bar mace, ya mutu yana da mace. Wancan kuma da ya mutu ba shi da mace, to ni ba zan ce ga hukuncinsa ba, sai mu bar wa ainihin kuma Allah kayansa sai yadda yi. To wannan kamar yadda na faɗa, yana da kyau yaran tun suna da, ba sai sun balage ɗin nan balag sannan za a aurar da su. An dai sun kai Munzali kuma da hali, to a samu a yi auren, a aurar da su. Shi yasa ake cewa a sauƙaƙe hanyar da za a sami a samar don su matasa su samu su yi aure cikin sauƙi. A sauƙaƙe wannan, ya zama an samu abin nan. Ya zo daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana cewa, wato ma min shabin tazawwaja, babu wani saurayi da zai aure fi hadasati sinnihi, tun yana da ƙarancin ƙuruciya, illa ajja shaiɗanuhu, sai shaiɗaninsa, wato sai ya yi kururuwa, ya yi ihu, wato an cuce ni, ga gona zai ɓarna amma an sa masu gadi, in ya zo za su buge shi. Sai ya yi kururuwa shaiɗani, ce wayyo Allah ban. Wato kaga da an ban masa shi sai ya shige shi sai inda ya ajiye shi. Kuma shaiɗan yana cewa ya wailahu kai cona, kai cona, ya wailahu kai cona, yana kai na yi asara, ga wani nama zan ɗauka an ɗauke min shi. To ashe kaga aurar da yaro tun yana ƙarami ya samu kuɓuta. Manzo Allah ya ce wanda ya wannan ya shi shaiɗan yana cewa a sama minni sulasai dinihi, ai ya ƙwace min 2/3 na addini na, ni da na so in kwashi addinin nasa in je in yi kace kace da shi, to ya kwashe 2/3, wato ɗan abin da ya bar min kaɗan. To Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yana cewa falyattaqillaha al-abda al-abdu kai afwan falyattaqillaha al-abdu, shi bawa ya ji tsoron Allah fi sulusul baqi, a cikin ragowar kashi 1 bisa 3. Tunda shaidan yana kuka yana cewa ya kwashe 2 bisa 3, wai fa ba ya baka ba ne, zai biyo kai ce ɗayan ma bari ya ga yadda zai fizge ka. To shine aka bar maka aiki. Manzo Allah ya ce to ka ji tsoron Allah, kar ka yadda shaidan ya ja ka je kuma ya jefa ka, kana da matarka ka je ka tafi wani waje. Sannan sana shi kuma auren yana wato ƙara ƙarfin wato kyawawan hali. In mutum mai kyakkyawan hali ne ya yi auren, sai kuma kyan halin ya daɗa ƙaruwa, zai ƙwari. Domin barin auren yana kawo rikicin zuciya. Ga shi dai mutum ne mai ibada, mai karatun ƙur'ani, mai komai, amma gwauro ne. Shaiɗan yana dukan zuciyarsa. To ai kai ga kana sha'awa ga wata yarinya ce, ai da can unguwa kaza ka tafi ko gari kaza, ai kai har ka kama ka dawo ba wanda zai sani. Amma inda auren fa, shaiɗan ɗin ma ba zai shigo, zai an riga an ƙwace mun 2 bisa 3. Kuma tunda mutumin kirki ne, rago kaso na ukun ma ni ba zan iya shiga ba. To kaga wannan ya tabbatar da ƙarfafa ainihin kyawawan hali a gurin shi wanda ya aure a kurkusa. Wato wanda kuma wannan yana ƙarfafawa wajen warware matsaloli na tunani. Domin da zarar inda zai je biya gari zannan, to ba wani abu da zai ɗaga hankalinsa mai yawa fiye da motsawar wato wannan ɗabi'a ta buƙatar zuciya dangane da aure. Duk wani fitina da shaiɗan zai motsa ba ta kai fitinar neman biyan buƙata da mace ba. To shi sa yin auren yana rage wannan tunanin. Ya zo a cikin hadisi, wato manzo Allah yana cewa ku aurar da 'ya'yayenku, Ubangiji zai kyautata musu ɗabi'unsu, sannan zai yalwata musu arziki, sannan kuma zai ƙara musu wato cikin mutuncinsu. To zai ƙara musu arziki, zai kuma ƙara kyawun halinsu, za a ga sun daɗa nutsuwa wajen wato kyakkyawan hali irin wanda musulunci yake so, sannan kuma mutuncinsu ya daɗa ƙaruwa, a dinga ganin darajarsu da girmansu. Kaga auren ya haifar musu da abubuwa masu kyau. To kaga wannan shine abin da wato zai tabbatar da cewa mutum ya sami inda zai samu sukuni da nutsuwa. Kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yana daga ayoyin Ubangiji da ya halitta muku daga kawukanku, ya samar muku da mata, litaskunu ilaiha, don ku samu zama tare da su, ma'ana ku samu nutsuwa ta hankali tare da su da nutsuwar zuciya tare da matan naku. Ya sanya ƙauna da jin ƙai, mawaddatan, ƙauna da kyautata wa juna da bin juna, ba mahabbatan ba, mawaddatan, domin mawaddatan ta fi mahabbatan. Ita mahabbatan kana iya mahabbatan gobe ta zama gairi mahabbatan, amma mawaddatan ba ta cika warwaruwa ba. Mawadda tana nufin ƙauna ta haƙiƙa wadda ba ta yankewa, saboda akwai bayan ƙauna kuma alheri yana biyo baya ga junanku. Kai kana kyautata mata, ita tana kyautata maka. Kuma zaman auren da kuke yana daɗa sa ku shaƙu da juna, ku ji ƙaunar juna ta ƙaru, kyautata wa juna ta ƙaru. Shi sa Allah ya ce mawaddata, ice aya ce ga masu tunani. Kuma zai ba da kamala ga dukkan su ma'auratan guda biyu, da kuma wato ɗauke duk wani nauyi tsakaninku.
Babu zancen wani nauyi. In wani abu ne za ka iya nema gurinta ko kai ta nema a gunka, abin da za ka iya ka ga ka yi mata, wani ma bata tambaya ba ka yi mata, ita ma wani abun baka nema ba kawai ka ga tana yi, sai ka ji mawadda tana daɗa shiga tsakaninku. To saboda haka wannan daga abin da ke faruwa na ke gudana tsakaninku na aikin yau da gobe. Kai kana yin kaza, ita ma tana yi. Kullum za ka yi wani abu, wani abun sai ta ji daɗi, ko bata nuna maka ba, amma wannan abin da ka yi mata ya faranta mata, ita ma sai ga tana ƙoƙarin bari ta yi wani abin da za ka ji daɗi. To wannan ina kauda afkuwar wasu abubuwa da za su zama ɓarna tsakaninku. Sannan shi auren yana yawaita zuri'a ta muminai, yana tabbatar da wanzuwar rayuwa tsakaninsu. Ya zo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ma yamna'ul mu'min an yattahiza ahlan, me zai hana muminai ba za su riƙi iyali ba? Ma'ana me zai hana ba za su yi aure ba? La'alla Allah ya yarzuqahu nasamatan, Allah sai arzuta shi da haihuwa, ya samu ɗa, ya samu zuri'a. Wanda in an samu wannan zuri'a za su cika ƙasa, tusqilul arda bi la ilaha illallah, za su cika ƙasa da faɗan la ilaha illallah. Wato shi kansa addinin musulunci yana so a samu wanda za su dinga faɗar la ilaha illallah, suna ambatanta kuma suna binta. Ba wai ambatan kawai baka zo ka ce la ilaha kawai, a'a, eh wannan haka yake, amma ka bi la ilaha illallah sau da ƙafa. Inda la ilaha illallah ta ce a shiga, to kai ƙoƙari 'ya'yanka zo su faɗi la ilaha illallah kuma su bi la ilaha illallah, su yi aiki da la ilaha illallah. Duk abin da la ilaha illallah ba ta so su kauce masa. Shine nauyin ƙasar. Ba wai kawai a tare ba na mu musulmi ne, ha? Duk ba gashi yanzu ana gani ba, ana cewa musuluncin ana waye musulmi wajen mutum biliyan kaza a duniya. In kai biliyan da wani abu ko biliyan da rabi ko nawa ne ma Allahu alam, amma me ya amfanin su? Nawa ne suka yi amfani? ‘Yan kaɗan ne, ‘yan miliyoyi ‘yan kaɗan. Ga su nan a Yaman, ga su nan a Lebanon, ga su nan a Gaza, ga su nan a yammacin kogin Jordan, ga su nan a Iraki, ga su nan a jamhuriyar musulunci ta Iran. Ba su da yawa amma sun riƙe la ilaha illallahu kuma sun sa duk kafirin da ke duniya yana tsoron la ilaha illallahu. To irin wannan musulmin ake nema, su ne wanda Annabi yake nufi za su nauyaya ƙasa da la ilaha illallahu. To saboda haka bisa wannan ne irin wannan nassoshi da hadisan Annabi da ayoyin Ƙur'ani suke nuna wa su ma'aurata da kuma su abin da za su haifa wanda za su ba da gudunmawa wajen tabbatar da hadafin ma yin auren. Idan yi auren nan, ke ma za ki auren nan, ko misali a daren farkon nan za ku tattauna, to fatan Allah ya ba mu zuri'a masu albarka wanda za su taimaki addinin musulunci, wanda zama mumine na gaskiya, wanda suke kamar da yanzu da muke faɗa, wayannan musulmi 'yan tsirari na wasu ƙasashe su suke kuwa duniya tana jin su, tana shakkar addini saboda su, ba don waɗancan da suke da yawan ba. Saboda haka kai ma kai fatan auren ya zama ka sami 'ya'ya irin waɗannan masu tarin albarka. Za ka a samar da yanayi kuma wanda zai ba da zaman lafiya tsakanin wato matar da mijin. Matar ta san cewa ilaƙarta da mijinta ita ce abu mafi farko da ya fi komai muhimmanci a shari'ar musulunci, kuma shi ake so ta gabatar, kuma shi ne wanda musulunci yake cewa wannan ilaƙa ita ce jihadin mace, jihadi, yaƙi. Kamar yadda namiji zai ɗau Makami, ya ɗau bindiga ko roka ita tafi wajen kare wani ɓangare na addini. To ita kuma mace wannan hidimar ta gida da take ga mijinta shine daidai da wannan jihadi. Kamar yadda ya zo a cikin wato hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, yana cewa wato ainihin jihadul mar'ati husnul taba'ul, jihadin mace shine kyakkyawar ilaƙa tare da mijinta, shine jihadinta. To irin wannan suna nan da yawa, kaman samun mawadda tsakaninta da mijin, wacce kamar da muka faɗa zu da Allah ke cewa waje ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. To ita mawaddan nan ita ce ƙauna ta gaske, amma ita mahabbatan wannan karkata ce kawai ta zuciya, wataƙila Allah daga baya sai ta kauce. Jin ƙai shine wani wanda aya take nunawa bayan mawaddan nan sai jin ƙai ya biyo baya, shine wani abu na tausayawa da sauƙaƙawa, ta yadda shi ko mijin duk da an ce ta bi shi ba zai zo ya dinga ɗora mata wasu nauye-nauye da suka fi ƙarfinta ba. Ita ma duk da an ce ya kula da ita ba za ta dinga ɗora masa wani nauye-nauye da ta san ya fi ƙarfinsa ba, saboda wannan rahamatan ɗin. Sai ta ji tana son sa kuma tana tausayinsa, shi ma sai ji yana son matar kuma yana jin tausayinta, ina ganin hidimar da take sai ya dinga tausaya mata. Ita ma tana ga hidimar da yake yo mata, ika gida ai wannan ai wannan, sai ba gajiya mai gidan nan, Allah ya saka mata, ko bata faɗa ba. Suna nan da yawa matan suna yi wa mazansu addu'a ba sa faɗa, Allah kuma yana ganin abin da suke yi. To saboda haka irin wannan kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, manzo Allah yana cewa ma min imra'atin, babu wata mace tusqi zawjaha, wadda ta shayar da mijinta shurbatan, a wani abin sha na ruwa, illa kana khairan laha, wannan ruwan da za ta ɗebo ta kawo wa mijin ya sha ya fi alkhairi a wajenta min ibadati sanatin, ya fi ibadar shekara, wasu yamin da azumi, wasu yamin hariha, da azumin ranar, wa ƙiyamu lailiha, da tsayuwar daren. Wato za a ba ta ladan azumin shekara da kuma wato ibada ta shekara da ƙiyamun laili ta shekara guda, kamar ta raya dare, ta raya rana, ta ba da farillan da yake kanta, saboda ruwa kurin da ta ɗebo mai sanyi ta ba mijinta isha. To ina kai namiji, ina aka samu wannan kai kuma? Saboda haka ashe kaga aure babban wani lamari ne. Sannan a samu zama kuma na yau da gobe bil ma'arufi, ya zama da alkhairi tsakaninku. Ba kawai shikenan kai ka zama sarki, kai ki kaza kana faɗa, bil ma'arufi, kai alheri da tausayawa da ɗan yin wani hidima ma in ka samu, ke ungo ai ka ba da kuɗin cefane ba komai, ki haɗa kya yi wani abun da su, saboda jin daɗin abin da take maka. Kuma ka gaya mata ina da kyau don ƙarfafarta. In kun zo da dare kuna hira, ta wance gaskiya abin da kike min ina jin daɗi, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya miki albarka, Allah kuma isa ki dawwama cikin irin wannan hidima, kuma Allah ya biya ki duniya da lahira. Yanzu dai na gaya muku a shirinmu na gaba, na baya kai afuwan, wani malami yadda matarsa temar biyayya, kullum ya ce Allah wance Allah ya miki albarka, ga abin da ɗanta ya zama, ban so in faɗi sunan, ya zama mashahurin malami a Kano kuma mai kuɗin gaske, ‘ya'yansa ma masu kuɗin gaske kuma makarantar Alƙur'ani, saboda biyayyar da kakarsu ta yi, ko shi ɗan saboda biyayyar da uwarsa ta yi. To kun ga aure ya wuce gaban wasa. Shi ya sa ashe samun iyali na gari wanda uwa za ta dinga ɗora 'ya'yan akan gwadaban saurarar mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce, shi ya fi komai alkhairi a rayuwa. Kun ga dai ga wani saboda mace ta bi miji Shi ya aure da Allah ake so, ta yi masa biyayya, ta samu sa albarka, 'ya'yanta da jikokinta ma har yanzu suna cikin albarka. Saboda haka wannan sai an ga wato alamun wannan albarka a rayuwa ta yau da gobe. Dama Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Haka ne? Wato wanda yake ba da, yake nuna ƙauna, yake nuna jin ƙai, to ba yadda za a yi cuci wani. In dai da ƙauna da jin ƙai babu cuta ba za ta iya shigowa ba. Wala tudarruhunna, kar ku cutar da mata, in ji Allah. Litudayyiqu alaihinna, dan ku takura musu. Wanda ka ga wannan babu imani a zuciyarsa. Mumini ba zai wannan ba. Saboda haka sai dai kyautatawa. Wato Annabi yana cewa khairu nisa'ikum, wato mafi alhairin matanku alhayyinatu layyinatu, wadda take ba ta da mai sauƙi, mai taushin hali, wadda wato ba ta ɗauka kanta wani abu, sannan kuma tana da tausasawa wajen mu'amalarta da mijinta, kuma ta ne masa biyayya. Idan mijinta ya ɓata mata, wato sai ta zo ta zauna kurum, ce lam taktahil, ta ce ba za ta iya sa kwalli ba. Saboda me? Sai ta ce hatta yarda, sai mijina ya yafe mu, na ga yana fushi da ni. Ba wai mace mijinta ya mata ɗan wani ta zuwa kenan ya je duk abin da zai je yi. Ba haka ba ne. Ya zo ma ya ganki wance lafiya na ga wallahi ni na ga na maka laifi shine na ko wanka na kasa yi. Wannan kalma ba ƙaramin karya zuciyarsa za ta yi ba. Wallahi tun da ne maka abin nan na ga ka fita ranka a ɓaci, na kasa wanka ma na kasa yi. Shi da kansa zai ce kai wance ai wannan magana ta wuce, ba komai wallahi, ki tashi ki je ki. Kaga an samu shi da kansa wannan abu zai bar asari a kwakwalwarsa. Kaga baiwar Allah nan tun da ne abin nan wai ta kasa wanka. To kaga zai fara tunani wani irin kallo take min, wani irin daraja take bani, wanda har take ganin dan ta fusata ni na ja haushi ta min wani laifi har ma ta kasa wanka balle ta sa kwalli. To daga nan zai dinga tunanin kada ya shi ma fa ya dinga yi mata haka, tunda in yi haka ya sa ta a wani waje, kuma ta nuna masa ita mai biyayya ce ga Allah da manzansa, saboda ba ta so ta ɓata mijinta. Har in ta an ka samu ɓatawar ma tana nadama akan abin da ya faru, zai canza takunsa. Saboda haka idan kuma mijin baya nan za ta kare kanta, ta kare gidansa. To wannan manzo Allah ya ce fatilka amilatun min ummalillahi, wannan tana daga cikin ma'aikata daga ma'aikatan Allah. Wa amilullahi la yakhibu, wato wanda ku yake ma'aikaci ne na Allah to baya taɓewa sam sam sam. An karɓa daga Imamu Sadiq alaihi salam ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ina da wata wace in na shiga wajenta wato sai ta tare ni, wato ta tare shi da murna. In kuma ya fita sai ta raka shi. In ta gan shi yana ɓacin rai sai ta ce me ya dame ka mai gida? In kuma ta ganna a dame to saboda wani abu na arziki sai ta ce ai Allah zai yaye maka. Sai Annabi ce wato in ka damu da wani abu kuma na lamarin lahira to ai Allah zai yaye maka ita ma dai wannan damuwa. Shikenan sai gaya wa sai ce ai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ce da wannan mutum Bashir habil jannati, matan nan da ta damu da me kake ciki, me take maka addu'a, kai mata bishara da aljanna. Wa qul laha innaka amilatu min ummalillah, ka gaya mata tana daga cikin ma'aikatan Allah. Wa laki fi kulli yawmin ajru 70 shahid, kullum ana baki ladan shahidi 70. To masu sauraro da kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka, kuma mutane masu albarka, Ina ba da haƙuri saboda yanayin lokaci, zan gintse a nan, da fatan Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.